Menene gaining access? Gaining access ba komai bane face shiga sirrikan mutane ba tare da izini ba. Kamar mutum ya zo ya hacking ɗin website ɗinka ko kuma kwamfutar ka haka, ya shigo ba tare da izini ba. Ko misali mutum ya rinƙa attacking ɗin wani kamfani haka, ya sata masu bayanai, ya sata masu database, in dai zai iya shiga cikin wannan kwamfuta tasu ba tare da wani izini ba haka, so ya yi gaining access. So cyber criminal su ne wanda suke amfani da wannan method ɗin wajen hacking ɗin wani abu. So kamar yacce na gaya muku, shi gaining access ba wai wani tools bane ba ko wani abun nan, kawai mutum ya samu successfully ya shiga cikin wani network ko kuma wani website ko dai wani abu dai haka. So gaining access dai tana magana ne akan breaking ɗin wani system haka, kamar ko kuma wani kamfani haka sun saki database ɗinsu a online, so kai kuma sai ka zo sai ka ɗauko wannan database ɗin. So kana buɗe shi ka yi gaining access, kun fahimta? Ko kuma ka tsinci kwamfuta haka, so kana tahowa, in dai zaka iya breaking ɗin security na kwamfuta ɗin ka shiga cikin ta, so wannan shi ake nufi da gaining access. Kamar website ne haka, ka ga website, so da zaran kai running ɗin wasu tools wanda irin za su taimake ka wajen shiga cikin wannan kamfanin, kun fahimta? So wannan shi ake kira da gaining access haka. So kamar hanyar da hackers suke amfani da ita ta cikin Metasploit, su zo su yi exploiting ɗin irin port haka, su shigo cikin wani protocol irin su SSH, FTP da dai sauransu haka ba tare da an ba su izini ba. So wannan duk shine ake nufi da gaining access, okay? So Allah ya taimaka.